أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Insha Allah ta'ala yau muna yammacin Talata, 9 ga watan Rajab, shekara ta 1444, da kuma shine ya zo daidai da 31 ga watan 1 miladiya ta 2023. Karatun littafin Iziya na babban malamin fiqihu Aliyu Al-Maliki, mun da kuma magana akan fara'idul wudu, shine farillan alwala. Mun yi magana akan na farko an-niyya, niyya, sannan sai muka yi magana akan kuma wanke fuska. To yanzu insha Allah ta'ala za mu tashi abu na uku, shine ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini wa yajibu takhlilu asabi'ihima. Malai ce abu na uku da yake kanka dole inda za ka yi alwala wajibinka sai ka yi, shine wanke hannayenka tare da gwiwoyin hannu nan, kuma wajibi ne ka tsefe yatsun hannunka, ka tsatsefe, wannan ma wajibi ne. A Ibn Rushd mai littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid yake cewa malamai sun yi saɓani game da a larabce idan aka ce aliyaddu hannu mai ake nufi. Wasu malamai suka ce aliyad shine daga nan zuwa nan ƙasa. Wasu malaman larabci suka ce a daga nan zuwa nan shine hannu. Wasu suka ce daga nan zuwa nan shine hannu. To amma shari'a da ta tashi, saboda balarabe yana kallon abin ta fuska guda uku, ko dai ya kalli nan hannu, ko ya kalli nan hannu, ko ya kalli nan hannu. Sai Allah ya ce inda ce Allah ya yi faghsilu aydiyakum, ku wanke hannayenku. To da abin da za a yi ta ƙoƙarin tantancewa shine hannun nan ne ko nan ne ko nan ne. To amma Allah madaukin sarki sai nuna maka muhimmancin alwala da kuma inda yake so ka tsaya. Allah madaukin sarki sai ya gaya maka inda zaka tsaya da kanshi. Yace zaka wanke hannunka ne daga nan har zuwa nan. Sannan a lokacin da kake wankewa zaka tsefe yatsunka, saboda dukkan sukuncin hannu ne. Muhammad Usaimin a cikin Majmu' Fatawa yake cewa akwai kurakurai da mutane da yawa muke yi. Idan aka zo yin alwala, lokacin da muka wanke hannunmu haka a farkon alwala, shi wanke wannan hannu na farkon alwala sunna ne. To ya kamata idan muka zo za mu wanke hannu na farilla zuwa nan, to galibi muna yin iya nan ne. Yes, to barin nan zuwa nan ya ce kuskure ne babba, wanda wasu malamai suna ganin ma yana iya rusa maka alwala, saboda akwai wata gaba ta farilla da bata cika ba a alwalarka. Da haka idan ka tashi zaka wanke hannayenka, in ka ɗebi ruwa zaka yi haka ne, duka sunan shi hannu. Zaka yi haka, duka sunan shi hannu. Zaka yi haka, haka shari'a take nufi da daga nan ɗin zuwa nan, nan ma yana ciki. Da haka ba za ka tsaya da wanke hannunka iya nan ba, za ka haɗo tun daga nan har zuwa nan. Shi wannan abin shi ma gwiwar hannun tana ciki. Allah ya sa mun gane. To kuma sannan shi ma haka ɗin yatsu da aka zo za a tsatsefe saboda gudun kada a samu lamba, abin da Bahaushe yake cewa lamba. A malamai suna ganin cewa a wanke hannu idan kana da zobe a hannunka wanda shari'a ta baka dama ka sa, Kana da zoben azurfa wanda shari'a ta yadda ka sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa zoben azurfa wanda ya rayu da shi. A farko manzo Allah da baya sa zobe, daga baya in ya rubuta wasiƙa yana aika wa sarakuna al-muluk. Da sai wani sahabin shi ya ba shi shawara cewa ya Rasulullah, su fa sarakunan da kake kallo mutane masu tsare-tsare, idan aka rubuta musu wasiƙa ba su gani stamp ba, ba san daga wani ofishi ta fito ba, ba su karantawa, za su na ganin kawai useless ce, za su jefa ta dustbin. Mazalla sai sa aka masa stamp akan zoben sa, aka sa masa Muhammadur Rasulullah. To mazalla ga lokacin da ya rubuta wasiƙa sai a dangwali tawada, sai a buga akan wani wasiƙar. Da haka idan aka kawo kowane sarki zai ga wannan stamp ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ita wasiƙar. Da haka zai san daga wani ofis ta fito, ya gane cewa daga babban ofis ta fito, da a duniya babu ofisin da kai shi girma. Ko akwai? Oh to babu. La ilaha illallah. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka masa, to manzo Allah da shi ya rayu. Sai na Abubakar bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan zoben da shi yake stamp ɗin wasiƙarsa. Haka na Sayyidina Umar shi ya ci gaba da amfani da wannan zoben. A mulkin Sayyidina Usman wannan zoben ya faɗa rijiya a garin Madina. Aka yi ta nema, aka yi ta nema, aka yi ta nema, ba a samu ba. Daga nan ne zoben ya salwanta. Da haka to malamai suka ce idan yanzu da zobe a hannunka sai za ka yi alwala, in dai matuƙar zoben yana yin motsi, yana yin motsi, to ba sharɗi ba ne zaka idan an ce ka wanke daga nan har nan, ba sharɗi ba ne sai ka cire zoben haka ka ajiye ka wanke hannunka daga baya ka ɗauka ka sa. A'a, kawai abin da ake buƙata shine ya zamanto zoben yana yin motsi ta yadda ruwa zai samu shiga ƙarƙashin sa. Amma daga lokacin da zoben ya tamke ka tam baya motsi, to na kuma kaga zaka wuce wani waje da a jikin hannunka akwai lam'a, to wannan shari'a ba ta so. Ne shine abin da Zurkani ya faɗa a cikin sharhin Iziya shafi 112. To sannan malaman Malikiya suna ganin cewa idan ka taka kaya, ka taka kaya a kafarka ko kuma hannunka kaya sai ta cake ka, kan kayar yana waje, ba yadda za a yi ka wanke wajen ai tunda kan kayar ya fito yana kan fatar ka, ta soke ka hannu kayar sai ta karye, kan kayar ai yana kan fatar ka. Idan kanta mai faɗi ne, me sunan kayar nan wadda galibi da aka yi damuna ta ƙare ake samun ta, za a ganta kanta da faɗi, ƙasanta ɗan siriri, tana da bala'in zafi in ka taka ta. Ya? Dai? A to ai ni ban sani ba yanzu tambaya nake yi. Me sunanta? Yar za ga ba ta yin tsawo sosai, gajeriya ce, amma kanta kuma tana ɗan faɗi. Yawa eh, in damuna aka yi damuna ta ƙare galibi ta fiya fitowa har a cikin gidaje aka ɗan kango na anguwa, idan aka damuna ta ƙare tana yawo da damun mutane. Me sunanta? Tsedabo? Tsedabo? Tsedau. Na'am, tsedau. To kun ji. To mi kaga irin wannan misali in ta cake ka, kudo manna. In ta cake ka, Hassan tashi mana. O Alhaji na wajen. In ta cake ka kaga in ta shiga kanta faɗin sannan ai zai zama ya rufe kan fatar ka ai go. To kaga ai ba za ka samu daman ka wanke wajen ba kamun ka cire ta. To sai malamai suka ce wannan inda ƙayar take rufewa, suka ce ba a kiran shi da sunan lam'a, saboda ai inda ta bayyana a sama ɗin in ka wanke shi iya wannan shine abin da ake kallo akan jikinka. Allah ya sa mun fahimta kuwa. Da haka wannan wajen ba lam'a bace, ba a kiranta da sunan lam'a. Duk wani abu da zai hana ruwa ya isa zuwa ga fatarka, duk wani abu da zai hana ruwa isa ya taɓa fatarka ta hannu, in za ka yi alwala za ka wanke hannunka, to wajibinka sai ka kawar da wannan abin da zai hana ruwa ya isa fatarka. Misali, idan yanzu akwai wani abu da aka lafta ma shi a hannunka, in ka zo ka wucewa kake, matuƙar ba na larura wadda ba zai a rabu da shi ba, kamar ka karye ko ka yi gurɗe an ɗaure maka hannu an sama bandeji ko amma plaster, wani ya riga ya zama wani abu na larura daban. To amma in dai abin da za a iya kawar da shi a alwala, to wajibi a kawar da shi a yi alwala. Sannan malamai haka suka ce idan aka samu irin kamar man kaɗanya ko man maɗaci ko mai dai mai kauri ya damɓaru a hannunka, matuƙar za a katse shi ga alwala, to wannan wajibi a katse shi a yi alwala, ruwa ya taɓa fata kamin a wuce wajen. Lalle bai da matsala. Eh sosai. Shi suka ce ba shi a ganye garin ba ne a wajen, kalan ne kawai a wajen, kala ne kawai a wajen. A malamai sun ijma'i gaba ɗaya Kan wajibci idan mutum zai alwala, wajibi ne ya wanke hannunsa. Wannan wajibi ne, dukkan malaman duniya kowa ya tafaki. Dan Allah da kanshi ya faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, sai ya ce wa aydiyakum ila almarafiqi. Allah da kanshi ya faɗi cewa wajibi ne a wanke hannaye zuwa idanuwan hannu, sannan baya zuwa gwiwoyin hannu afwan. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa gaba ɗaya ba taɓa rawaito cewa ga wata alwala da manzon Allah yayi wadda manzon Allah bai wanke hannunsa zuwa gwiwar hannu ba, taɓa rawaitowa ba. Alwala da ake ganin ta yayi ta alwala takaitacciya Amina lokacin da ya aikin sa na aikin haji sa na ban kwana, abin da ya alwala shine ya ɗebi ruwa ya wanke fuskar sa, ya wanke hannunsa, ya shafi kansa, ya wanke kafarsa. Kaga a wannan alwala takaitacciya din ma ya dai wanke hannunsa zuwa gwiwar hannu. Akwai hadisin Abi Huraira yake cewa akwai ran da yake koya sahabbai alwala, sai aka ga ya wanke hannunsa, da ya wanke hannunsa har ya shigo ya fara wanke dantsansa, ya fara dantse wankensa, ya fara wanke dantsansa, ya zo ya wanke kafa, nan ma ya fara har wanke ƙwaurinsa. Aka ce sabu da wannan fa, sai ya ce haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin alwala. Kaga shigowar da Abu Hurairah har ya wuce gwiwar ya shiga dantse nan Moses ɗinka ya shiga dantse ya fara wankewa, shi yake nuna maka cewa su wayannan ƙashin suna cikin abin da ake so ka tabbatar da ka wanke. Kuma ya ce hakan nan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alwala. Hakaza ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawaddau, ya ce haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin alwala. Idan haka yana wuce har dantsansa ɗin nan ya fara wanke wani ɓangaren, yana wuce gwiwar hannunsa ya fara wanke wani abu na dantsansa, da ya tabbatar maka cewa wannan abin shi ma na ciki. A maganar da malam yi cewa wajibi ne idan za ka yi alwala sai ka yi tsefe yatsunka, akwai riwayar Laqit ibn Sabra yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa asbighil wudu'a, mazala ya ce ku kyautata wajen yin alwala, ku ciccuɗa sosai sosai wajen yin alwala, ku yi alwala yadda shari'a ta tsara ya zamanto babu lam'a babu wata lamba. Wa khallil bainal asabi', mazala sai ya ce ku tsefe tsakanin yatsunku, ku tsatsefe yan yatsunku. Wa baligh fil istinshaq, ku kai makura wajen shakar ruwa kuna alwala, illa an takuna sa'iman. Mazala ce sai dai kana azumi, to yanzu a nan ba a yadda ka shaƙa ya wuce ba, dan gudun kada ya wuce ya shiga cikin makogwaranka, ya shiga cikin cikinka, ya karya maka azuminka da gangan. Amma in dai ba haka ba, so ake idan zaka shaƙi ruwa, in dai ba azumi kake ba, an fi so ka shaƙa sosai ya je har mahancinka na sama ka face shi. Ba a ce kuma ka yadda zaka zo kana ta ashawa kana ta mura ba, a ka dai kai makura wajen fa shaƙa ya ɗan shiga dai sosai dan ya fito da zunubai da yawa da yawa sosai sosai. Eh, to ga nan sai manzo Allah ya ce ka tsefe yatsunka. Abinda ake yi da tsefewa shine zaka sa sashi a cikin sashi, dama ya tsefa hagu, hagu ya tsefe dama, ka tsatsefe tsakanin su, ka tabbatar da a kana alwalan babu wani lam'a da kabari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana daga cikin abin da yake ninka mutum ladansa, ribat, abin da zaka dinga yi ladanka ya ninku ya ninku. Manzo Allah ya ce isbaghil wudu alal makare, ka yi alwala mai kyau, ka tsefe ka tsefe ka tsefe a lokacin da ranka baya son yin alwala saboda tsananin sanyi ko kuma saboda rashin lafiya, to ka kyautata wajen tsefewa dan kar a samu lama. Manzo Allah ya ce wannan ya ninka maka lada. Sannan ruwaya sun Abi Dawud, manzo Allah madauki sai ce ya Muhammad, mene bayi za su yi in kankare musu zunubai? Da farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, daga baya Allah sarki ya sanar da shi, sai ce Allah yin su alwala a lokacin da ba sa so, sannan kuma su tsefe, su kyautata wajen yin alwala, isbaghul wudu, su kyautata wajen yin alwala mai kyau da ko ina za a wanke shi ya zama to babu lam'a, babu wani lamba a jiki. Na huɗu, arrabi'atu, na huɗu sai malai yake cewa mashu jami'ir ra'asi, shafan dukkan kai. Wa awwaluhu min mabda'il wajhi, farkon kai shine nan, farkon kai shine farkon fuskarka kenan, inda gashin kanka ya fara, daga inda gashin kanka nan ya fara ya sauka, to na ake cewa fuska. Mun yi magana lokacin da muke magana wanke fuska. Daga inda gashin nan ya fara yayi baya, wani kuma shi ake cewa kai. Da haka ita fuska da kai abin da ya raba su shine a wannan yankan gashi din. Amma malamai suka ce yankan gashi a nufin rasul mutat, asharul mutat, gashi Da al'adan da yawan mutane a halittar da Allah ya musu aka fiye gani a kansu irin wannan gashin. Akwai mutumin da za a ga Allah sarki ya masa baiwar sanko. An gane? Za a ga gashi nan kan shi gashi shi ya fara daga nan ne shi. Ka gane ai? Za a ga nan din masha Allah yana yalƙi, babu gashi ko ɗaya baya fita a wajen. Shi wannan Allah ya masa wannan baiwar. To shi yanzu ya tashi ba zai ce ta nan zai zo fara shafar kai baya ba, a'a. Eh, daga inda asalin aka fi sanin gashi na fitowa ta nan zai fara shafa. Yanzu kaga ina da sanko daga nan, to ba dan zan zo in shafa in yi baya ba, a'a, nan da galibin mutane gashi su yake nan zan zo shi wannan sankon nawa inda babu gashi kwata-kwata, wannan waje da kake ganin shi kamar madubi din, shi ma zan zo ko da babu gashi me baka dariya, na zan shafe shi ma in wuce in zo bayan taɓa gashin, sannan sai in dawo in shafe kuma gabansa. Wannan shine abin da shari'a ta tsara, ba wai daga inda gashin kai ya fara ba, a'a, inda aka san gashi galibi daga nan yake, ta nan za ka je ka baya. Wa akhiruhu, ƙarshensa kuma muntahal jumjumati, shine inda skull ɗinka